Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Na'am. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, auku ku cika bil uqudi da alkawura. Idan an yi alkawari a cika, idan an ba da amana to a mai da amanan nan, cika uqudi ce ita ma. Haka nan ku cika alkawari wajen mu'amalat, wajen mu'amala. Wannan Ubangiji ya faɗi cewa ku cika alkawari a dunkule, yani inda duk alkawari yake to ku yi ƙoƙarin ku ga cewa kun cika. To shi kenan. To mu je.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم.
An halarta.
إن الله يحكم ما يريد.
An halarta muku bahimatul an'am, dabbobin ni'ima, raƙuma, shanu, tumaki, awaki, jamusa, hadda ita. Illa ma yutla alaikum, sai dai abin da ake karanta muku haramcinsa, shine wannan, shine ba halatta muku ba. Shine ya ce abin da aka ainihin wato ake karanta muku haramcinsa to ba halatta muku shi ba. Gaira muhillis saidi, kuma kada ku ci abin da kuka yi na halalta farauta, wa antum hurum, an haramta muku ku ci abin da yake naman farauta idan farautar nan kun yi ta alhali kuna cikin halin harrama da aikin hajji ko umra, shi ma an haramta muku shi. Saboda haka an halalta muku ne bahimatul an'am, ku ci tumaki, ku ci awaki, ku ci raƙuma, ku ci shanu, ku ci, ku ci. Sai me? Sai abin da aka toge. Menene abin da aka toge? Abin da za a karanta muku shi nan gaba, za ku ji togaggen. Haka nan kuma daga cikin abin da aka toge daga abin da aka halarta muku, har da naman farauta idan kun yi farauta bayan kuna ɗaure da harami na aikin hajji ko umra, to wannan abin da kuka farauta shi ma an haramta muku cinsa. An gane ko? To,
يا أيها الذين آمنوا لا تهلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا.
Ya ku waɗanda.
وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, to an ce an halatta muku, ai ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku halarta sha'airar lahi. Ash-sha'iratu hiya al-manasik, wato abubuwan da suke na aikin hajji wanda aka ce muku kar ku yi, to kada ku yin. Abin da aka ce bai a yarda mai harrama da hajji ko umra ya yi ba, to kada ku halarta sha'airallah, manasikul Hajj. An ce kada ka shafa turare misali, kada ka yi farauta, kada ka yi farfasa, kada ka yi jidali, kada ka yi abin nan ka rufe kanka misali. Waɗannan duk sha'airun lahi ne, sha'airun lahi ne. Saboda haka ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku halarta ko kada ku yi wasa da sha'airar lahi, wato alamomin addinin Allah ko ku al'amuran da suke cikin addinin Allah.
An gane wannan? Wala shahran haram, kada ku halalta wata mai alfarma. Duk wata mai alfarma an haramta yaƙi a cikinsa, to kada ku halalta shi ku yaƙi a cikinsa. Walal hadiya, kada ku halalta hadiya, wato ainihin ku saye ta ko ku ƙwace ta ko shauran waɗansu abubuwa, kada ku yi haka. Walal qala'ida, kada ku halalta alqala'id jam'u qiladatin ma yuqalladu bihi alhadi min shajar harami alamatan annaha lillah. Qala'id rataya ake ce mata, shine a ciri wani abu wato a ganye na cikin hurma inda ba a farauta, a rataya wa dabbar da ake so a yanka ta wajen hadiya. Wannan shine ake ce masa rataya, kalida. To kada ku halatta ta, ma'ana kada ku cire ta ku jifa da ita misali, ko kada ku ƙiyinta alhali ku shari'a ta nemi ku yi. To haka nan kada ku halatta aminal baita, ai alqasidina lil bait, mutanen da suka taho suna nufin ɗakin Allah da yin aikin hajji ko umra, kada ku halarta su, ma'ana kada ku halarta su da ainihin ko kashe su ko zalunta su ko yi musu waɗansu abubuwa, kada ku yi. Wala aminan baita ay qasidina baita li ziyaratihi, waɗanda suke nufin ɗaki, yabtaguna fadlan, suna neman arziki min rabbihim daga ubangijinsu, wa ridwanan da yadda ta su. To waɗannan duk kada ku halarta su. Wa idza halaltum fasdadu, wato idan kuka fita daga cikin wato ainihin harami, halin harami, to ku yi farauta, ba haram ba ne. Wala yajrimannakum shana'anu qaumi, kada tsananin kiyayyar ku ga mutane ta sa ku wato an saddukum anil masjidil haram, cewa sun tare ku a furan masallaci mai alfarma, kamar yadda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar da aka yi sulhun Hudaybiyya. To kada yi muku haka ya sa an ta'tadu, ku yi ta'adda akan mutane, a'a, kada ku yi haka. Wa ta'awanu, ku nemi taimako ko ku yi taimakekeniya alal birri akan kyakkyawan aiki, wattaqwa da ainihin taimakekeniya akan aikin da akwai tsoron Allah a cikinsa. Wala ta ta'awanu ko wala ta'awanu, kada ku taimaka alal ismi a bisa saɓon Ubangiji, wal udwani ko kuma ayyukan ta'adda. Duk aikin ta'adda kar kai taimako a cikinsa, kada kai taimako akan aikin ta'adda. Kamar misali kaga waɗansu mutane 'yan tawaye sun zo za su na ana jefe jefe za a fasa wani abu, kada kai kuma suna ka me ake yi na aikin ai Allah aikin ta'adda ne. Allah ko ya ce kada kai aikin ta'adda. Kada mutum kurin ya dinga shiga cikin abubuwa ya manta da hukuncin Allah. Musulunci ban gaya muku gaskiya, al-islamu huwa al-istislamu li ahkamillah. Duk mutumin da zai daƙile wa hukuncin Allah ya ce shi bai damu da ita ba, to ƙarya yake wa Allah, shi ba musulmi ba ne. Kullum ka riƙa taharri, kana duban a ina hukuncin Allah yake, ko a me ko menene ya taso, tambayi hukuncin Allah tukunna. Ba haka kullum za ka shiga da ka riƙa yin al'amuran duniya ba, a'a. Saboda haka kullum mutum ya binciken hukuncin Ubangiji. To wannan shine abin da Ubangiji ke cewa kada wato ainihin ai taimakekeniya akan mummunan aiki shine sako, ko kuma kada ai taimakekeniya akan ta'adda, kamar misalin ai taimakekeniya akan zulmi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, inna Allaha hakika Ubangiji shadidul iqab, mai tsananin akuba ne ga wanda ya saɓe shi ko ga wanda ya faɗa masa bai ji ba, to shi mai tsananin akuba ne. To
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم وخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
To, shi ne Allah ta'ala ya ce an haramta muku maita.
Ya saka wata alheri. Qur'ani na wani amma ba wancan ba.
To ai shi kenan, ai ka zuwa kenan.
Allah Allah saka da alheri. Allah saka wata da alheri.
Na ga maka gobarar titi ba ta
Allah ya saka da alheri dan kashiful gummati.
kai.
Allah
Hurrimat alaikumul maita, an haramta muku mataccen abu wanda ya mutu hatfa an fihi, ya faɗi gurin ya mutu ba ku yanka ba, to kar ku ci shi. Wannan shine abubuwan da Allah ya ce an keɓe, kada ku ci abin da wato ainihin yake matacce. Haka nan kuma an haramta muku, kar wani zai ce mi ko gani kuma ba an ga sabo ya shigo.
ba ma ba. An sha na warke a yanzu.
Ai da ma can ba kai ne ka miƙa ba, kai baka san ma san da aka miƙa ba.
Ya eh ba sani ba hakika ba haka yake.
Haka nan kada ku ci jini, jini wanda yake almasfuh, wato makwarinyi, kada a ci.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya haramta mana jini, amma ya halatta mana mu ci abu biyu, koda da hanta jini ce. Haka nan an haramta muku lahmal khinzir, cin naman alhanzir. Haka nan an haramta muku duk abin da aka yanka amma ba da sunan Allah ba, wato aka ambaci sunan wani gunki aka yanka. Haka nan an haramta muku almunkhaniqa, wato shaƙaƙƙiya da igiya, wacce aka shaƙe ta da igiya har ta mutu. Haka nan an haramta muku almawquza, wacce aka kashe ta da zafin duka, dukanta aka yi, zafin dukan ya kashe ta, banda ita. Wal mutaraddiya, an haramta muku wacce ta faɗo daga sama karam, idan ta riƙa shure-shure ta mutu. Wannan iha, haka nan wacce aka karo da ita, wato dukan karan nan shine ya halaka ta. Wa ma akala sabu, da abin da zakoki suka ci suka rage ko suka kama, to an haramta muku wato cin waɗannan abubuwa. Duk waɗannan, da wacce ta faɗo, da wacce aka ɗirka, da ainihin wacce aka yi karo, illa ma zakkaitum, sai dai wacce kuka yanka adraktumur ruha fiya, an yi karan da ita ta faɗi tana mangar-mangar, aka zo aka yanka ta, da ta ji an yanka ta, ta san bambanci tsakanin yankan da karan, to shi kenan, wato sai mutu.
Na'am. Amma an dai lamo.
Amma in aka ɗora wuƙa duk haka babu, ba za a ci ba. Haka nan wa ma zubiha ala nusub, kada ku ci abin da aka yanka ma gumaka. Haka nan kada ku yi rantsuwa ko ku yi ƙuri'a bil azlami da kyamare, wato kyauran abin nan, kyauran kibiya da su ake yi a sa su a cikin wataƙila ma ku san abin nan su Allah sunansa
Bari.
Kwari? A'a, ba kwari ba, abin nan da masu saƙa salliya suke tara sa a kusa. A'a, wani tsumma ne haka ake ɗinka shi kamar jaka.
Da ake sa a ciki.
Wani abu mai kamar ƙwallon mutum ake sa haka a ciki. To salliya tana tari tana cikin tsumma, ba za ka san shi ba, ai ba a yi yanzu.
Na'am. Ban san shi ba.
Sai masu saƙa suna yi haka.
Na'am.
Gashi ba yana riƙe da shi kamar wata jakar abin nan.
Ta kai shi wata abin nan, amma salliyar tana ciki, salliyar soji ke saka masu ɗinkin tagiya irin ta da, irin wacce ake ce haɓar kada ɗin nan, ai mata dan salliya su ne suke saka ta.
Na'am.
Kwarkwaron ko akwasa?
Eh,
Akwasan ko kwarkwaran?
wanne ne kwakwazo ko kwarkwaro?
Akwai kwarkwaran haka
To wannan itace ne dai.
Eh, itace ne ake.
To in shi ne yanda ka san itan ɗan mutumi haka yake, babba ce da shi haka, nan
Ne ake.
Na'am.
kuma yana da nan, kuma yana da tsini, sai a soka shi haka cikin jakar nan, kuma sai a fito da wannan baki ta wannan bawo, to shi kenan.
To, na saka kai.
Allah saka mada.
Na masallaci ne ko na wani lokaci? A ba malam kuɗi ko ba.
Masallaci ne
Masallaci ne ke.
to ina isa
Sai Allah ya dace.
Allah saka da.
Ba na jan baki ba ne.
ku riƙa mayyazewa, na mai jan baki ku ce na mai jan baki, na masallaci ku ce masallaci, na Isa Waziri sai ku ce na Isa Waziri, kowa ya
Na. Na malam kuma ce na malam.
Allah saka da.
Haka nan zalikum, yin haka rantsuwa da azlamu ko kuma a ci abin da aka yanka wajen gunki, fiskun, wannan fasikanci ne, ma'ana fita ce daga ka'idar shari'ar Allah. Ubangiji ce al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum, yau ai ranar Arfa ta wannan shekarar ake faɗa, wannan shekarar da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama yayi hajjatul wida, to wannan ranar Arfar ita ake faɗa, ita ce, ba wata rana ba za ta shiga wannan cikin al-yawma din ba.
Sallallahu alaihi
Wannan ranar shine Ubangiji ce to waɗanda suka kafirta daga ai sun ɗebe tsammani min dinikum, daga addinin kuma, ana sun ɗebe tsammanin cewa za su rinjaye ku har ku ridda, sun fidda tsammanin wannan. Saboda haka fala ta shawun, kada ku ji tsoron su, wa shauni, ku ji tsoro na. Al yawma akmaltu lakum dinakum, yau na cika muku sha'anin addinin ku, na cika ni'imati, ni'imata gare ku, na yadda muku da musulunci shine addinin ku. To sai zance ya koma kan zancen mawquza da munhanika da mutaraddiya da nadiha da aka ce kar a ci mushe, yaushe ne ya halatta?
Na'am.
Ya ce sai dai wato ainihin famanin zurra, wanda ya bukatu fi mahmasatin, a cikin halin jin yunwa, ko fa a cikin lokacin da ake yunwa, gaira mutajanibin, ya zama ba mai tafiya ne tafiyar sako ba ne ismin ga sako, to fa inna Allaha ghafurun, Allah mai gafara ne gare shi, rahimun, mai rahama ne idan ya ci mushan ko kuma ya ci waɗancan abubuwan da aka ce kai ya ci. To.
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
Na'am. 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 Suna tambayar ka menene abin da aka halatta musu na abinci? Ce ne uhilla lakum at-tayyibatu, an halarta muku abubuwa tsarkaka, wato da abin da kuka farauta, wa ma allamtum min al-jawarih, da farautar da kuka same ta ta hanyar wato ainihin karnukan da kuka ainihin sanar da su ko kuka koyar da su, ko shahon da kuka koyar da shi, ko kuma wata dabba da aka koyar da ita farauta. To idan dabbar ta kamo bayan an koyar da ita, to shi ma ya halatta gare ku ku ci shi. Shine mukallibina, wato kuna masu cinna musu wato kare ko shaho ya kama su. To amma ba haka kurin za a cinna kare ko shaho ba. Tu'allimuna hunna, Ku koya musu mimma allamakumullah, daga abin da Allah ya koyar da ku, wato ainihin na ku koya musu yadda za su kama wato ainihin a dabba. Fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci abin da suka kama muku. A lokacin da nake a Saudiya, wannan tafiyar nan da na yi, hukumar Saudiya ta ba da izinin cewa Ta kwanan nan fa ta ba da izinin cewa a masu farauta su je su yi farauta ta su a cikin watannin da suka wuce ɗin nan har ya zuwa ko nawa ne ga watan Ramadan.
Da kwanan nan? Na'am. Na'am. Na'am.
To suna faɗan wannan kullum a cikin talabijin.
Allahu akbar.
Kuma na ga yadda suke farauta da shaho. Ashe shaho shi ma abin farauta ne, wato jefa shi ake, sakinsa ake, haka suke tsora shi ana yawo da shi. To dama da an ga tsuntsun da ake so ya kama sai a bismillah sai a haka.
Ya.
Yanzu nan sai ka gan shi ya kamo tsuntsun.
Allahu akbar.
Kuma idan ya kama shi makalkale shi zai yi da kafa, ya buɗe fuka-fukinsa haka nan ko kafarsa duk ya kama tsuntsun ya gudundune shi, tsuntsun ya ta fuffuka ba zai kubce ba har
Shago. Ba zai kubuce ba.
Har ya kawo bakin
sai mai shi ya zo.
Allahu akbar.
To kuma na ga su kuma kannukan da yadda suke tura su, amma sun kekkebe waɗansu wuri sun ce ban da nan. To ala ayi halin dai, fa kulu, ku ci mimma amsakna alaikum, dangane da abin da suka kama muku. Amma karan farauta dan an zo za an ce shikenan ya fita ya je ya kamo shi kenan, kuma sai ka zo ka ci, sai ka ambaci Allah, bismillahi, sannan sai ka cinna shi.
ba za a ci ba. Sai a canza.
Na'am.
In sha wannan bismillah sai ka jefa shi.
An ambata Allah.
In karan da yana yunƙuri sai ka ce bismillah, shikenan sai fita a guje. To abin da ya kama in ka je ka samu shikenan. Amma ka ji gurin ai
Akar makalla ko da ya tarar wa an tarar ya mutu.
ko da an tarya mutu ai bismillah nan kama wannan nasu da bismillah nan ta isa.
Shikenan. Ta gabata. Allahu akbar. Alhamdulillah. Na'am.
Wadhkuru smallahi alai, ku ambaci sunan Allah a kansa, ai akan abin da wato ainihin kuka koyar din. Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji. Inna Allah, hakika Ubangiji, sari'ul hisabi, mai gaggawar wato ainihin riko ne ga wanda ya saba masa. Na'am.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
A yau an halatta muku at-tayyibatu, abubuwa tsarkaka, shine abin da aka faɗa wato a baya can. Hakanan an halatta muku da amun lazina utul kitab, ku ci yankan waɗanda aka ba su littafi, illun lakum, wato halal ne gare ku an takuluhu lihtirasihim an najasati wal qadurat fi dinihim, wato saboda suna tsare kansu daga najasa a cikin addininsu, saɓanin majusawa da ainihin masu bautar gunki da masu yanke-yanken ƙarya, waɗannan ƙazamai ne, sai su yanka mushe kuma su kawo maka. Waɗa amukum hillun lahu, abincinku kuma halal ne ga waɗanda aka ba wa littafi, kada ku hannu da a cewa ba za ku ba su abincinku ba. Wal muhsanatu, haka nan ‘ya'ya mata, minal muminatu, daga muminai an halatta muku su. Wal muhsanatu, an halatta muku ‘ya'ya mata minal ba ‘ya ta mata ba, a'a mace ‘ya ba baiwa ba, shi ake nufi da muhsanatu. An halatta muku ‘ya'ya ba bayi ba, minal ladina utul kitaba min qablikum, daga waɗanda aka ba littafi tun gabaninku. Amma yaushe ne za ku aure su? Idza ataytumuhunna ujurahunna, Idan kun ba su sadakinsu, saboda haka ko sun ce babu zancen sadaki a wurinsu, kai sai ka ce a'a, mu a wurinmu aure baya inganta sai da sadaki, ku faɗa abin da zan bayar. Amma kuma kowace za ka aura, a'a. Muhsinina, idan sun zamo kamammu ne, gairi musafihina, ba masu bayyanawa zina ba, waɗanda zina a wurinsu ba komai ba ne, wala muttakhidhi akhdan, ba kuma wacce za ta tafi ta je ta ɗauko wani namiji ta ce abokinta ne ba, ba irin ta za ka aura ba. Wa man yakfur bil imani, wanda ya kafirce wa imani ya ridda bayan ya riga ya musulunta, to faqad habida amaluhu, aikin sa na alheri dukkaninsa ya rushe, ba shi da wani aikin alheri a wajen
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan kun tashi za ku yi sallah, wato kun yi nufin sallah, to ku gabatar da alwalatukum. Shi yasa ya ce faksilu wujuhakum, wanke fusakunku, wa aydiyakum ila almarafiq, wanke hannuwanku zuwa gwiwa hannu, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawunanku. To wa arjula za a ce ko wa arjuli za a ce?
Na'am.
Me yasa ana?
Na'am, la isa.
A wa arjula.
Wa arjulakum wa arjulakum.
Yau to shi ke. To wamsahu, ku shafa, bi ru'usikum, da kawunanku, wa arjulakum. Idan ka ce wa arjuli, wa arjulikum, to hanyar hadiyawa kenan, ba sa wanke kafa sai su shafi kafa, domin cewa suka yi Allah cewa yi a shafi kai, a shafi kafa, dan yayi adafin kai ai kafa akan kai, ya ce wamsahu bi ru'usikum wa arjuli.
Na'am. Na'am.
To haka hadiyawa suka ce, ku shafi kanku, ku shafi kafa.
Na'am. Na'am.
Amma ahlul mazhabi, mazhabin nan duk guda huɗu suka ce a wa arjula, wato faksulu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, ko wamsahu bi ru'usikum wa arjula, ay waksulu arjulakum, dan an yi adafinta akan hannaye guda biyu, hannuwa guda biyu ko wanke su ake yi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wal ma'dufu hukmuhu hukmul ma'dufu alai, hukuncin ma'dufi sai a bashi hukuncin ma'dufi alai. To
Na'am.
saboda haka ya ce wanke kawunan, ku shafi kawunan ku, ku wanke ƙafafuwan ku ilal ka'abaini, ya zuwa idan sawu. Idan kuma kuna cikin halin janaba to ku yi wanka. Idan kuma ba ku da lafiya Ko kuna cikin halin tafiya, ko ɗaya daga cikinku ya gangara kwari, shine ya tsuguno, ko kuma kuka shafi mata da jima'i ko kowace irin shafa, to kuma kuka yi nufin za ku yi sallah, fata yammamu, ku yi taimama sa'idan ɗayyiban, wato wuri mai tsarki. Ga yadda taimama take: famsahu, wato ku shafi wujuhakum, fusakunku, wa aydiyakum minhu, da ainihin wato hannuwanku, minhu, daga wannan shafar. Sai kuma Ubangiji ya ce ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min haraj, Allah ba so yake ya kuntata muku ba, walakin yuridu liyutahhirakum, sai dai yana nufin zai tsarkake ku ne, wal yutimma ni'matahu alaikum, dan ya cika ni'imarsa gare ku da ya muku bayanin shari'ar addininsa, la'allakum tashkurun, ko ce ku ba gode wa ni'imominsa. To.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
Ku ambaci ni'imomin Allah da ya yi muku, ku tuna da alkawarin da Allah ya yi da ku, wasaƙakun bihi, ya yi da ku a lailatul Aqaba, ko kuma yayin da sahabbai suka yi bai'atul Ridwan, ko kuma yayin da aka yi wa ma'aiki mubaya'a da ainihin mubaya'a ci da karɓa, abin da ake nufi kenan. Iz qultum, yayin da kuka ce sami'na wa ata'na, mun ji duk abin da kake umarni da shi kuma mun bi akan abin da kake umarni da shi din. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah a cikin warware alkawari. Inna Allah alimun bi zati sudur, Allah masani ne da abin da yake cikin kirazan ku, shine zuciyoyin ku.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kasance matsayayyu, wato matsaya lillahi ga Allah, masu tsaye da haƙƙin Allah, shuhada bil qisti, masu shaida da adalci. Kadda shana'anu kiyayyar ƙaumin, waɗansu mutane kafirai da suke muku ta sa ku ko ta ja ku akan cewa Allah ta'dilu, ba za ku yi adalci ba saboda ainihin maƙiyanku ne. A'a, i'dilu, ku yi adalci ko a cikin sha'anin maƙiyan ka yi adalci. Huwa aqrabu littaqwa, wannan shine mafi kusaci ga jin tsoron Allah. Wattaqullah, ku ji tsoron Ubangiji. Inna Allah khabirun bima ta'malun, Allah masani ne da dukkanin abin da kuke aikatawa, kuma akan haka ne zai muku sakayya.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم.
Allah ta'ala madaukakin sarki ya yi wa waɗanda suka yi imani alkawari kuma suka aikata ayyuka na gari, ya yi musu alkawari mai kyau. Lahum magfiratun, gafara na gare su, wa ajrun azimin, da sakamako babba shine gidan aljanna.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Amma waɗanda suka kafirce wa Allah suka ƙaryata da ayoyinmu, ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne ‘yan wuta matabbata a cikinta. Na.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku tuna ni'imar Allah da ya yi gare ku yayin da Qurayshawan Makka suka yi nufin an yabsulu ilaikum, su ainihin afka muku su kama ku, an yabsulu ilaikum aydiyahum, su shimfida hannuwansu a kan ku, wato su yaƙe ku, su kashe ku ko su bautar da ku. Fa kaffa aydiyahum ankum, ya kame hannuwansu a guranku, ya kiyaye ku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne ya wajaba masu imani su dogara. Na'am.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
Hakika Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya karɓi ko ya yi alkawarin, ya riƙe alkawarin bani Isra'ila, wato cewa su bauta masa ba za su shirka ba, kuma su yi aiki da abin da yake cikin Attaura. Fa na ƙazuhu, suka warware alkawarin. Ubangiji ya ce wa ba'athna minhum, mun aika musu 12 naqiban, wakili 12, kowanne yana umartar mutanensa daga kowace kabila. Wa qala Allahu, Allah ya ce inni ma'akum, ni taimakona yana tare da ku idan kuka tsai da sallah, kuka ba da zakka, kuka amince da annabawa na manzannina, kuka taimaka musu, kuka ba wa Allah ta'ala rance mai kyau, shine kuka ciyar, ciyarwar da aka so, ba ciyarwar farilla ba, ciyarwar farilla lallai ce, amma ciyarwar da aka so, wato sadaka, sadaka ta tabarru'i, ka ba mutane sadaka ko almajiri ne, malami gashi shi ne tabarru kenan. To shi ne ya ce kuka ainihin ba wa Allah rance, to ga alkawarin da Allah ya yi, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, zan kankare muku wato ainihin zunubanku, wa la udkhilannakum, kuma lallai zan shigar da ku aljannatai da al'anharu ƙoramai ta ƙarƙashin rariyoyinta. Man kafara ba'da zalik, wanda ya kafirta bayan wannan alkawarin da aka riƙa da minkum daga gare daga cikin, to faqad dalla sawa'a sabil, hakika ya bata wato ainihin ya bace wa tsatsakin hanya ta gari.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلمة عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Da sababin warwarewa ta su alkawari, la'annahum, dan haka ne muka la'ance su. Ga irin halayensu, yuharrifuna al-kalima an mawaqi'i, Suna canja magana yan akan yanda take saboda ke kasashiyar zuciya ta su. Wa nasu hazzan mimma zikiru bi, kuma sun manta da rabon rabo irin na gargaɗi wanda aka gargaɗar da su a cikin Attaura. Wala tazalu, baka gushewa, tattali'u, tana hange, ala kha'inatin minhum, a bisa irin ha'ince ha'incensu. Illa qalilan minhum, sai kaɗan ne daga cikinsu ba sa irin wannan ha'ince ha'incen, su ne waɗanda suka musulunta. Fa'afu anhum, ƙetare aburan zunubinsu, ya'ani ƙyale su, wasfa, yani yi watsi da sha'aninsu. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Allah ta'ala yana son masu kyakkyawan aiki, masu kyautaye, ma'ana yana sa su a gidan rahma tasa, don wannan shine soyayyar Allah.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Allah ta'ala ya ce mun riƙe alkawari daga ainihin waɗanda muka ba wa littafi, shine mun riƙe alƙawarin allazina qalu inna nasara, haka nan daga waɗanda suka ce su ne nasara, ma'ana su ne kirista, a hadna mithaqahum, mun riƙe alkawarinsu. Fa nasu hazzan mimma dhukiru bih, su ma suka manta da ainihin rabo na gargaɗin da aka yi musu a cikin littafin Injila, suka warware alkawarin kamar yadda Yahudu suka warware alkawarin abin da yake cikin Attaura. Fa agaraina bainahumul adawata, muka jefa kiyayya tsakaninsu, wal baghdha'a, da yaƙi, ila yawmin qiyama, har ya zuwa ranar qiyama. Wa sawfa yunabbi'uhum Allah, da sannan Allah zai ba su labari, bima kanu yasna'una, da duk abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير.
To, ya ku waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, hakika manzanmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo muku, yana bayyana muku yawa-yawan abin da kuka ɓoye na cikin littattafan Attaura da Injila, kuma yana yin afuwa a aburan abubuwa da yawa na miyagun ayyukanku. Haka.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Na. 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 To shine Ubangiji ya ce, wato ainihin wa yafu an kasirin ko?
Na.
To, qad ja'akum min Allahi nurun, haske ya zo muku daga Allah, shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa kitabun, haka nan alqur'ani ya zo muku, mubinun, mai bayyana hukunce hukuncen Allah. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwana, yana Allah ta'ala yana shiryar da wanda ya bi neman yadda ta bihi, da alqur'ani. Wannan kwa shine subulas salam, wato hanyar zaman lafiya. Wa yukhrijuhum min az-zulumat, yana fitar da kafirai daga duhun kafirci, ila nur, ya zuwa hasken imani, bi iznihi, da nufinsa, da nufin Allah. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, Allah yana shiryar da su ya zuwa tafarki madaidaici, shine addinin musulunci. Na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير.
Waɗanda suka ce Allah shine Masihu ɗan Maryam ko kuma Masihu ɗan Maryama shine Allah, to waɗannan sun kafirta. Ce ne da su, faman yamliku, wane ne zai mallakewa, man yamliku min Allah shay'an, wa zai iya tare Ubangiji in arada an yuhlika al-masih, idan ya yi nufin halakar da Masihu ɗan Maryam da shi da uwar tasa, waye zai iya tare haka? Wa man fil ardi jami'a, kai kuma Allah ya nufin halakar da duk wanda ma yake cikin ban kasa, wane ne zai iya tarewa? Ai ba wani wanda zai iya tare haka. Walillahi mulku samawati wal ard, mallakar sammai da kasai ga Allah suke, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su. Almasihu fa yana cikin abin da yake cikin sammai da kasai. Ya khluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya so kamar yadda ya so halitta ta sa. Allah mai iko ne akan komai. Na'am.
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Yahudawa da Nasara kowanne daga cikinsu sai ya ce nahnu abna'ullahi, mu ‘ya'yan Allah ne, wa ahibba'uhu, mu masoyansa ne. Haka wai suke faɗa. Suna ganin cewa su suna da wata falala wacce ta cancanci a ambace su ‘ya'yan Allah ba bayansa ba. Kul, ce ne da su, fali mai azabukum, to dan me yake azabtar da ku, bi zunubikum, da zunubanku? Bal antum basharun, ku mutane ne, mimman khalaq, daga wanda Allah ta'ala ya halitta, daga shauran mutanen da ya halitta. Duk mutanen kuma yaghfiru liman yasha, Allah yana gafara ga wanda ya so ya masa gafara, Allah kai mana. Wa yu'adhibu man yasha, Allah yana azabtar da wanda ya so ya azabtar da shi, Allah ka kiyaye mu. Walillahi mulku samawati wal ardi, mallakar sammai da kasai ga Allah suke, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, wa ilaihi al-masir, makoma ga Allah take ba ga wani sa ba. Na'am.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Ya ku waɗanda aka ba ku littafi, hakika manzanmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo muku, yana bayyana muku shari'ar addinin Allah a cikin lokacin fatara ta manzanni, domin a daga zamanin Annabi Isa ba a samu wani mursali ba kamar yadda suka nufi, in dai ba waɗanda suke cewa wai akwai Tubba, to Tubba nan kissa ta ba ta tabbata ba, amma daga zamanin Annabi Isa ba a samu annabi ba har zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Saboda haka ashe ya zo ne a cikin halin fatara. Shine ya ce wato ainihin ala fatratin min ar-rusul, a bisa halin yanke aiken manzanni. Shine ya ce inqida'un minhum ahwaj ma yakunu, Ta'udduhu a'zama ni'matin, ya zo muku a cikin halin yankewan manzanni, wannan shine ya fi cancantar cewa ku riƙe shi da girmamawa saboda kun samu ni'ima cikakkiya. Allah ya aiko manzanni ne an taqulu, dan kada ku ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ba wani mai albishir da ya zo mana, wato ba wani mai gargaɗi da ya zo mana. To faqad ja'akum bashirun wa nadhir, mai basharan ya zo muku, mai gargaɗin ya zo muku. Allah kuma mai iko ne akan komai, shine mai iko akan aiko manzanni a bisa halin bibiya, amma kuma bai aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yankewan aiken manzanni. To
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتيكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
tuna yayin da Annabi Musa ya ce wa mutanensa, ya ku mutane na, ku tuna ni'imar Allah da ya yi muku yayin da ya sanya daga cikinku akwai annabawa. Iz lam yab'as fi ummatin ma ba'asa fi bani Isra'ila, Allah bai aiko annabawa masu yawa ba kamar yanda ya aiko annabawa masu yawa daga cikin bani Isra'ila. Waja'alakum muluka, ya sanya ku ‘ya'ya kuna mallakar kawunanku ba ma sarakuna ba, ko kuma ka ce ya sanya ku sarakuna, domin a cikinsu akwai sarakuna daban-daban. Wa atakum ma lam yuti ahadan min al'alamin, ya ba ku abin da bai ba wa wani ɗaya ba daga cikin mutanen zamanin ku, shine saukar muku da mannu da salwa. Ya qaumi,
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
ya ku mutane na, ku shiga cikin wannan alƙaryar wacce aka wajabta muku shiganta da yaƙi cikinta, kadda ku koma da baya. Idan kun koma da baya to za ku koma khasirina, kuna masu taɓewa, wato taɓaɓɓu, ba za ku samu rabo ba wajen Ubangiji. Na'am.
قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون.
Ga abin da suka ce, ya Musa, inna fiha qauman jabbarina, akwai waɗansu mutane rungun-rungun, wato kinkin kinkin a cikin wannan garin, ba za mu shiga ba, za mu iya yaƙi da su ba. Wa inna lan nadkhulaha, mu ba za mu shiga cikin ta ba hatta yakhruju minha, har sai sun fito daga cikin wannan garin. Fa in yakhruju minha, idan sun fito daga wannan garin, fa inna dakhiluna, mu ma shiga. To.
Alhamdulillah.